من يهده فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 8 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2011. Wannan shine kaset na shida daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Wathiqatul Ikhwan, wallafar a Sheikh Uthman ibn Muhammad ibn Fodi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Idan jama'a ba su manta ba, Shehu yana mana magana dangane da tsawa akan aikata bid'a ko kuma yi wa wani biyayya akan ainihin aikata bid'a. Ya fara wata magana mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske dangane da bidi'o'i waɗanda suka yaɗu a ƙasar Hausa. Waɗannan bidi'o'i su ne barin mata su fita fita ko ina suke so, da barinsu su fita fita ba da shiga irin shiga ta shari'ar Musulunci ba. To muna dab da ainihin wato ci gaban wannan karatu sai lokaci ya ƙure mana, don haka za mu ɗauko a yau. Amma kafin nan ga wani hamzari ba gudu ba. Kamar yadda jama'a suka ji na sanar cewa yau Juma'a wadda ta yi daidai da 8 ga watan Zulhijja, gobe kenan Asabar wadda ta yi daidai da 9 ga watan Zulhijja, yana daga cikin ainihin wato sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama azumtar 9 ga watan Zulhijja. Ita ce ranar da ake kira ranar Arafa. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadisai sun zo sahihai a cikin Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i waɗanda ke kwaɗaitarwa dangane da azumin Arafa da alkawarin cewa yana kankare zunubi na shekara guda ko kuma makamancin haka. To sai dai wani abin mamaki shine ita wannan Arafa ta bana, kamar yadda ta taɓa faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba a baya, ta yi daidai da ranar Asabar. Ita kuma ranar Asabar rana ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya haramtar da yin azumi a cikinta in ba azumin farilla ba, wato in ba azumin Ramadan ba, idan ba azumi na kafara ba wanda yake na farilla, idan ba azumi na nazar ba, da duk wani azumi wanda zai zama na farilla ne kamar ramuwar azumin Ramadan. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana yin azumin nafila ko mustahabbi a ranar Asabar. Hadisi ne sahihi wanda wannan hadisi al'imamu Abu Dawuda da Ahmad da al'imamu al-Baihaqi sun ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum. Ranar Asabar kar ku yi azumi sai azumin da aka farlanta muku. To wannan hadisi lafazin shi ƙarara ne, ba shi da wata ƙura a kai, hani ne kai tsaye. Ya ce ranar Asabar kar ku yi azumi sai wanda aka farlanta muku. To duk wani azumi matuƙar ba farilla ba ne, to haramun ne yin wannan azumi a ranar Asabar ɗin, da dalilin cewa la tasumu, kar ku azumta, kada ku yi. Annabi ya hana, ya yi tsawa, sai ya kaidi da cewa illa fi mafturida alaikum, sai dai azumin da aka farlanta muku. Don haka 'yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki cewa ike: wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi wa Annabi ta'a za ku shiryu, wa ma alar rasuli illa balagul mubin. Amma in kun ƙi ji, sai Allah ya ce ba matsala, ba abin da yake akan manzo ɗan aike sai isar da saƙo. Isar da saƙo mabayyaniya shine ya bayyana, ya fito da abin ƙarara, an fahimta e, an fahimta e, to in an bi shi kenan an zauna lafiya. Idan an ƙi bi kuma, to wannan kuma babu ruwan shi ɗan aike, babu ruwan ɗan saƙo. Saboda haka yin azumi ranar Asabar a gobe, kasantuwar ya yi daidai da Arafa, To ya saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, bid'a ce wadda take muharrama. Sai mutane sai su kiyaye wannan. Dalili shine ga hadisi nan ya inganta. Dukkanin wata ƙura da za ka ce akan hadisin, baka san ilimin hadisi ba ne. Hadisi ne wanda yake yana da isnadodi nashi na kanshi sahihai, yana da isnadodi nashi na kanshi hasanai, yana da isnadoji nashi na kanshi da'ifai. To abin da ya faru, qusurul ba'a da adamu alatil bahath fi man madha min ulama'ina almutaqaddimin wa ba'd almutaakhirin, fasaru yataraddaduna fi tashih alhadith. Wato wannan hadisin yayi kama da hadisin sallama ɗaya a sallah. Hadisin sallama ɗaya a sallah yana da hanyoyi waɗanda suke sahihai, yana da hanyoyi waɗanda suke hasanai, yana kuma da hanyoyi masu yawa waɗanda suke munkarai ne, da'ifai, muttaribai. Kamar yadda wannan ya sake yin kama da hadisin salatu tasbihi. Hadisin salatu tasbihi akwai hanyoyi ingantattu sahihai, akwai hanyoyi hasanai, akwai kuma hanyoyi da'ifai har da maudu'ai munkarai. Ƙarancin kayan aiki da ƙarancin ƙwarewa ta wasu waɗanda suka gabata sai ta sa sai suke cewa sallar tasbihi hadisanta ba su inganta ba, yin sallama ɗaya hadisanta ba su inganta ba, hani game da azumi ranar Asabar na nafila hadisan ba su inganta ba. Amma kuskure ne. Hadisi ne ɗaya ko kuma doka ce ɗaya, amma ta zo da hanyoyi da yawa. Wasu hanyoyin sun inganta, wasu ba su inganta ba. Rashin ingancin waɗancan hanyoyi ba dalili ne ba akan cewa kuma ba za a ɗauki hanyoyin da suke ingantattu a aiki da su ba. Misali, hadisin Sayyidina Uthman yana nan cikin Bukhari da Muslim, a inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alherin ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma yake karantar da shi. Wannan hadisi sahihi ne, sahihi ingantacce 100%. Amma kuma wannan hadisin in ka karanta littafin Mizanul I'tidal wallafar al-Imam Zahabi, zaka ga ya kawo hadisin wata hanya wadda take ta ƙarya ce. Aka ce Aliyu ma ya ruwaito khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wannan riwayar da aka danganta wa Aliyu da ƙarya bata inganta ba, riwayar ƙarya ce. Kenan kaga hadisin yana da hanya ingantacciya daga Usman, yana da kuma hanya wadda take ta ƙarya da aka danganta wa Aliyu. Samuwar waccan ta ƙarya dalili ce akan cewa ba za a yi aiki da wannan ingantacciya ba? Ba dalili ba ce. Ƙari akan haka, hadisin Abdullahi dan Umar wanda al'imamu Abu Ishaq al-Harbi ya ruwaito shi da isnadi hasan a cikin littafin Gharibul Hadith, a cikin mujallada ta 5, juz'i na 2, shafi na 225, cewa kana ya'jinu fi sala ya'tamidu ala yadayhi idza qama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana dunkula hannun shi ya dogara akan su hannayen idan zai tashi. Kana ya'jinu fi sala ma'anarta yana dunkula hannayen shi, ya'tamidu ala yadayhi sai ya dogara akan hannayen. Don haka ya'jinu fi sala ma'anarta daban, ya'tamidu ala yadayhi idza qama ma'anarta daban. Shine in ya yunkura zai tashi sai dunkula hannayen, sannan su hannayen sai sa su a ƙasa sai ya tashi. Wannan hadisi ne hasanun. Al'imamu Abu Ishaq al-Harbi, almajirin Imamu Ahmad, shi ya ruwaito wannan hadisi a cikin littafin shi Gharibul Hadith. To wannan hadisin an ruwaito shi ta wata hanyar ƙarya matacciya murus daga Abdullahi ɗan Abbas. Sai aka samu manyan malamai irin su al'imamun Nawawi, Da su Ibn Salah da su Ghazali da su Ibn Hajar da suka zo kan wannan hadisin, sai suka ce an ruwaito wani hadisi na ƙarya daga sahabi Abdullahi dan Abbasin cewa a dunkula hannu in za a tashi. Sai wasu sai suka ce, to kun gama hadisin ƙarya ne. Na'am, na ƙarya ne da riwayar Abdullahi dan Abbas, amma da riwayar Abdullahi dan Umar fa hadisi ne hasanun. A ƙarƙashin haka, lokacin da za ka tashi aikin kai sai ka yi da wanne wanda ya inganta. Kaga kenan waccan maganar da Ibn Salah da Ghazali da Nawawi da Ibn Hajar suka yi ta ba kuskure ba ce ko ɗaya, daidai ce, amma fa suna yin ta ne akan hanyar hadisin da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito. Wannan ku ana magana ne akan hanyar hadisin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito. Haka wanda zai tashi yana wa'azi ya ce malamin da ke karanta ƙur'ani yake karantar da shi ya fi kowa daraja cikin malamai. Wannan malamin sai a tambaye shi, me hujjarka? Sai ce hadisi ne cikin Bukhari da Muslim wanda Sayyidina Uthman ya ruwaito, annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Sai wani ya ce a amma ai al-imamu Zahabi a cikin littafin Mizanul Itidal ya ce hadisin ƙarya ne. Sai a ce a'a, yana magana ne dangane da hanyar riwayar hadisin ta ƙarya wadda aka danganta a Aliyu, amma wannan ai a Bukhari take. To haka wannan hadisi na sallama ɗaya a sallah shine in ka idar da sallah wani lokaci za ka iya cewa assalamu alaikum, kaɗan karkata dama kaɗan haka. Hadisi ne sahihi don yana da hanya sahihiya, yana da hanya hasan, sannan yana da hanya da'ifiya. To Imamul Baihaqi a cikin Sunan Kubra sai tarkato wasu hanyoyi waɗanda matattu ne hanyoyin, sai ya ruwaito su don ya bayyana mutuwarsu. Sai wasu suke hujja da wannan cewa to ai hadisin sallama ɗaya ma bai inganta ba, hadisin sallama ɗaya ya inganta, hadisin sallama biyu ya inganta, wani lokacin annabi wannan, wani lokacin annabi wannan, don sallar ba guda ɗaya ce a rayuwar shi ba. Haka hadisan nan da suke magana dangane da salatu tasbihi, kullum sai ka ji an samu wani wanda bai goge a cikin ilimi ba sai ce sallar tasbihi hadisanta ba su inganta ba. Sai a ce a'a, hadisanta sun inganta, sai dai ta wani ɓangaren ne an samu wasu riwayoyi waɗanda ba su inganta ba. Shine wani mutum ne wanda ka sani maƙaryaci sai zo ya faɗa maka magana sai ka ƙaryata ta. Ana nan sai kuma wani mai gaskiya ya zo ya sake faɗin irin wannan maganar sai ka gaskata ta. Kaga ba daidai ba ne a ce a yo amma wannan magana ai ƙarya ce tun da wane ne ya kawo ta, sai a ce a'a, mu mun dogara da maganar da wane ya faɗa ne. Saboda haka jama'a, hadisin nan da ke cewa la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum, kar ku yi azumi rana Asabar sai azumin da aka farlanta muku, hadisi ne sahihi, babu shakka dangane da ingancin shi. Amma kuma kamar yadda da yawa akwai hadisai sun inganta sai kuma kaga an ruwaito wani lafazi wanda ainihin bai inganta ba. Ba da jima nan ba in karatu mai karatu a cikin littafin nan na Dan Fodiyo, za ku ga hadisi sahihi, amma da Dan Fodiyo ya tashi sai ruwaito shi da wata riwaya wadda take munkara batila la asla laha. Idan mun za'afa wannan riwayar da Dan Fodiyo ya kawo a nan, baya nuna mun za'afa asalin waccan wadda take sahihiya ce. Na yi alkawari in mun zo wurin zan yi bayani insha Allah. Na haka hadisin nan ya inganta, kuma ya inganta daga hannun malamai waɗanda babu shakka dangane da ƙwarewarsu da gogewarsu, minal qudama wal mutaakhirin wal mu'asirin, babu shakka dangane da haka. Ma'ana malamai tun na da an samu da yawa sun inganta shi, haka waɗanda suka biyo bayansu, haka har zuwa wannan zamanin. Amma galibin abin da yake ruɗa mutane, Ibnu Hajirin a cikin Bulugul Maram da ya tashi kawowa sai ya kawo maganar waɗanda suka raunata hanyar da ya kawo. To Kaga matsala. Ya kawo hanyar da take matacciya ne, sai ya kawo magana waɗanda suka raunata wannan hanyar. Kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo hanyar hadisin khairukum man ta'allama alquran matacciya, sai ya raunata ta. To duk ran da aka zo aka maka sahihiya kuma sai ka ce ai Zahabi ya raunata ta. Haka muka yi fama da su shekara 15 da ta wuce. Da muka zo da hadisin ajin, muka ce hadisi ne kyakkyawa ya tabbata. Sai suka ce to ai Ghazali da Nawawi da Ibn Hajar da wane da wane duk sun ce hadisin mai rauni ne. Sai muka ce a'a, ku natsu, idan sina'a hadisiya ba aikin ku bace, kar ku yi gaggawa. Ma'ana in aikin hadisi ba aikin ka ba ne, lura, dubi wannan hadisin ka kawo, sai ce hadisin Abdullahi dan Abbas. Ka tabbatar hadisin Abdullahi dan Abbas ka kawo? Eh. Kuma ka ji mai Imamu Zahabi ko kuma mai Imamu Ibn Hajar ya ce la asla lahu, bai da asali, wato bai da isnadi. Ka ji haka? Ya ce eh. Sai in ɗauko mutum littafin Gharibul Hadith na Abu Ishaqa, sai in ce kaga wannan littafin? Eh. Dubi wanda ya rubuta shi, kaga sanda ya rayu, kaga sanda ya rasu, almajirin Imamu Ahmad ne. To duba da kyau, ya ruwaito shi, kaga isnadin shi. Kaga kenan da nan Ibn Hajar ya ce bai da asali, ba wannan yake magana ba, don kaga asalin shine isnadi. To ga isnadi kuma kaga daga Ibn Umar, to da shi muke aiki ba da wannan mataccen ba. To saboda haka sai a kiyaye jama'a, hadisin nan da ke magana cewa ba a azumi ranar Asabar sai azumin farilla, hadisi ne sahihi. Kasantuwar yana da wasu hanyoyi da ba su inganta ba, bai zubar da shi gaba ɗaya cewa ba za a yi aiki da shi ba. Jama'a an fahimci wannan? Na biyu ko magana ta uku, tunda magana farko ita ce dangane da bayani akan ingancin wannan hadisi, babu shakka dangane da ingancin wannan hadisi. Magana ta biyu ita ce dangane da maganar da ne ishara a kai, cewa tarin malamai daga cikin magabata da waɗanda suka biyo bayan su har zuwa wannan zamani sun inganta shi. Magana ta uku ita ce dangane da ma'anar shi. Ma'anar shi kenan, domin wannan hadisin zahirin shi shi yake bayyana haƙiƙanin shi. Shine la tasumu, kar ku yi azumi, yawma sabti, ranar Asabar, illa fi mafturida alaikum, sai azumin da aka farlanta muku. To azumin Arfa ba farilla ba ne. Hakanan idan za a yi Tasu'a da Ashura, idan ta faɗo daidai ranar Asabar to ba za a yi Tasu'a ba. In ta faɗo daidai ranar Asabar ba za a yi Ashura ba. Me yasa? La tasumu yawma sabti illa fi mafturida alaikum. Wasu sun ce wai a'a, ana nufin sai a haɗa da Juma'a sannan da Asabar. A ƙarƙashin haka an ainihin kauce wa hanin kenan. A'a, azumin Juma'a shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana a ware Juma'a da yin azumi. Ya ce sai dai a haɗa Juma'a da wata rana kafinta, ita ce Alhamis, ko kuma a haɗa Juma'a da wata rana bayanta, ita ce Asabar. To idan ka goge da ilimin usul, ka fahimci wannan hadisin da muke tattaunawa a kai, sai ka ce to wannan hadisin kuma ya rage wa wannan faɗi, wanda yake cewa Juma'a sai dai a haɗa ta da Alhamis ko a haɗa ta da Asabar. Sai kai marmaza sai ka ce sai dai kuma ita Asabar an samu hani na musamman game da ita a matsayin nafila. Don haka kenan wancan hadisin da Muslim ya ruwaito cewa kar ku ware Juma'a da yin azumi, sai dai ku haɗa ta da wani yini kafinta, shine Alhamis, ko kuma wani yini bayanta, shine Asabar. Sai ka ce to ba damar a haɗa da Asabar kuma yanzu, saboda me? Akwai hani na musamman game da azumta Asabar a matsayin nafila. Haka ake yi, haka ake yi jama'a. Wannan maganar ko shakka ba na yi dangane da ita, kamar yadda Allah yake cewa innahu la haqqun Mithla ma annakum tantiqun. Wallahi ita ce kawai gaskiya. Duk abin da zaka ɓata wa kanka lokaci baka iya aljam'u bainan nususi ba. Haɗa nassoshin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da nassoshin Alƙur'ani da Allah ya saukar, ba a fahimtar su alastiqlalatiha. Kowane nasi ka ware shi shi kadai, kowane nasi ka ware shi shi kadai. Za ka tsaya kai mai kyakkyawan dube, sai kai wa wancan kyakkyawan dube, sai ka ce to a haɗa su. Idan ka haɗa su sai ka ga sun yi karo, to sai ka ce to ka yi kuskure wajen aikin haɗa su. To kuma matuƙar sun inganta, matuƙar sun inganta, to babu karo. Matuƙar sun inganta, bai halatta kai da'awar shafe ɗaya nassin akan ɗayan ba. Ku kiyaye wannan, sai inda hujjar shafewar, saboda hadisan da aka shafe a musulunci kaf ba su kai guda 10 ba, ba su ma kai guda 5 ba. Hadisan da aka shafe a musulunci kaf ba su kai 10 ba, to ba su ma kai rabin 10 ba. Kenan galibin hadisan da ake da'awar cewa an shafe kaza, an shafe kaza, ba shafaffun hadisai ba ne. Hadisai ne waɗanda yake ma'anar ce mutane suka kasa fahimta, sai mutum ya koma cewa an shafe wannan hadisin. Ba haka ba ne. Dole ne ka je ka ƙware game da ilimin lughal arabiyya don ka tsaya ka ne wa maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama kyakkyawar fahimta. Shi ko ilimin lughal arabiyya wanda ake yi wa hadisi da Ƙur'ani kyakkyawar fahimta ba shine irin lughal arabiyyar da ake karantarwa galibi a yanzu ba. Nahawul Wadi ko galibin arabiyyar da ake karantarwa a makarantu yanzu haya Islam, da galibin arabiyyar da ake karantarwa ga 'yan diploma da 'yan ainihin digiri da 'yan masters, wannan larabci ne irin salon larabci na zamani. Larabci irin wanda ake fahimta Alkur'ani da shi, larabci ne mai zaman kanshi na musamman, malaman shi na musamman ne, littattafan shi na musamman ne. Idan baka iya irin wannan larabcin ba, pau pau pau, ba za ka taɓa fahimta Alkur'ani da hadisi kyakkyawar fahimta ba. Ya kamata ka fahimta. Domin yanzu irin Hausan nan da nake yi, yana da wahala ka sami yaro ɗan shekara 10 wanda yana fahimta irin wannan Hausan ma galibi. Kenan ashe fahimtar irin wannan Hausar tana buƙata a samu wani basaƙarƙarin baƙauye wanda zai tsaya yana fahimta ire-iren waɗannan abubuwan. To balle Alƙur'ani, shekara 1400 larabci ya samu ainihin revolution da juye-juye da tatawur, wanda wannan ya haifar da wasu abubuwan yanzu uslubin yadda Ƙur'ani yake karanta su, Larabawa ba haka suke yi ba. Shi yasa sai ka samu Balarabe fes yanzu ana karatun Alƙur'ani bai jin komai, kamar yadda kai ma baka jin komai. Saboda me? Larabcin ba irin nashi ba ne. Ko kun fahimta jama'a? To ashe in ya zama Balarabe ana karanta Alƙur'ani da larabci, baya fahimtar me ake cewa, saboda me? Larabcin ya sha bamban da irin larabcin zamanin da aka haife shi. Yara nawa ne yanzu 'yan sakandare, 'yan SS3, da yara 'ya'yan shekara 20, 22, in aka zo ana karanta Ruwan Bagaja ko Magana Jari Ce ko ana karanta Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, ba sa fahimta irin wannan Hausa, ba sa jin me ake cewa. Yara nawa ne idan Shata yana waƙa yau ba sa jin me yake cewa, saboda ba sa jin irin wannan Hausar, balle Alƙur'ani. Don haka in ana son a fahimci Alƙur'ani, sai an je an fahimci irin yaren da Ƙur'ani ya sauka da shi. A kiyaye wannan. Na biyu, dangane da abin da ya shafi gane ma'anar da maganganun Annabi suke ɗauke da shi, kaji sharaɗin farko shine ka iya larabci. Sharaɗi na biyu shine ka san ilimin usulul fiqhi. Ilimin usulul fiqhi shi kuwa ilimi ne da ke ƙoƙarin bayyana maka ma'anar kowane lafazi ƙwaya ɗaya shi da kanshi, sannan da kuma dangantakar ma'ana idan kaza da kaza suka haɗu, kamar yadda ita kalmar take nunawa.
Usulul fiqhi, in ka ware usulu daban, in ka ware fiqhu daban, to in ka haɗa su kuma fa me suke haifarwa? Sai ka san wannan. Yanzu ka aje man gyaɗa, ka aje kalanzir, ka aje ashana, ka aje nama, ka aje albasa, kowanne yana da nashi matsayin. To haɗa su a bisa yadda ya dace ka ji, sai ka ji wani ƙanshi kuma yana tashi. Haka ne ko ba haka ba? A ƙarƙashin haka, wannan hadisin jama'a iyakacin ma'anar shi kenan: la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum. Ranar Asabar kada ku yi azumi sai wanda aka farlanta muku. Shikenan. To hadisin nan da ya zo cikin Sahihu Muslim da yake cewa kada ku ware ranar Juma'a da yin azumi ita kadai, sai dai ku hada da ranar da ke kafinta, Alhamis, ko kuma ranar da ke bayanta, ita ce Asabar. Bai warware wannan ba, domin wannan yana umarni ne, wancan yana hani. Malaman usulul fiqh suka ce yuqaddamu annahyu alal amr. Wannan hazar ne, wannan tsoratarwa ike, haramtawa ike, wannan kuwa halattawa ike. Za ku iya ɗauko Alhamis ku haɗa da Juma'a, za ku iya ɗauko Juma'a ku haɗa da Asabar. To sai wani hadisi ya ce kada ku yi azumin Asabar sai wanda aka farlanta muku, sai a ce wancan mutlaq ne, wannan kuma muqayyad ne fin nahayi. Wancan mutlaq ne fil amri, wannan muqayyad ne fil nahayi. Don haka sai a ce babu sauran aiki da wancan hadisin a buɗe gaba ɗayan shi. Haka ayoyin Alkur'ani da yawa, idan ka ɗauke ta yadda ta zo a buɗe, sai ka ji an ce ga wata ta rage mata faɗi. To wannan da ta rage mata faɗi ɗin nan, hiyal qadiyatu, hiyal muhakkama ala hadhihi, ko al muhakkima ala hadhihi. Domin dubi yanzu ayoyin Alkur'ani da ke ba da umarni a buɗe game da yin sallah, game da yin zakka. Idan na tashi yanzu na ce zan yi sallar isha, in ka ce don me, sai ce Allah Maɗaukakin Sarki ne ya ce aqimus salata, ci don haka sallar isha zan yi. Sai ce to amma ai kuma ga wata aya ta ce inna salata kana al mu'minina kitaban mawquta, ai kuma sallar tana da lokaci. Sai in ce a'a, wannan ayar rabu da ni, ni dai ga wadda na ɗauka. Kaga addinin zai barkace kenan. Amma dole a ɗauko ayoyin da suka farlanta sallah, sai a ce waɗannan sun zo ne don su bayyana farlancin sallah. Ayoyin da suka nuna lokacin sallah, ayoyin da suka nuna yadda ake yin sallah. To haka Al'imamu Ibn Hajar yake cewa a cikin Fathul Bari, hadisan ma haka suke, ba a iya ɗaukan guda ɗaya a fahimci shari'a sai an haɗa wannan da wannan, sai wannan ya fassara ɓangare kaza, wannan ya fassara ɓangare kaza. Don haka jama'a, azumi gobe to gaskiya ba daidai ba ne ko kaɗan, saboda ya yi daidai da Asabar. Haka duk wani azumi da za ka yi in na nafila ne ya yi daidai da Asabar, to kada ka yi. Misali, ka saba yin azumin bawan Allah, annabin Allah Dawud, kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim. Ka yi azumi yau, gobe ka sha, ka yi azumi yau, gobe ka sha, haka kake yi. To sai ya daidai da ka yi azumi ranar Alhamis, ka sha Juma'a, to za ka tashi Asabar da azumi. Azumin wanne iri ne? Nafila ne. Sai ka ji Annabi ya ce maka la tasumu yawmas sabti illa fi maftirida alaikum. Ranar Asabar ce kar ka sake kai, don haka sai ka tsallake Asabar ɗin, sai ka yi Lahadi. Idan kai Lahadi, me zai biyo baya? Kaga alamar ya canza kenan. Sai kuma ka koma yanzu Lahadi ka yi azumi, to Litinin sai ka sha, a Talata sai ka yi azumi. An fahimta? Laraba sai ka sha, Alhamis sai ka yi azumi. Ina fata an gane. Juma'a sai ka sha, sai Asabar gata ta sake faɗuwa, sai ka sake tsallake ta. Haka za ka yi. Kamar yadda ka saba yin azumi Litinin, Alhamis, ana nan sai ranar sallah ta daidai da Litinin, to haram ne ka yi. Shi ne gashi kyakkyawan misali ne. Ranar sallah haramun ne yin azumi ranar sallah. To shi kenan, Amma kuma kai ka saba yin azumi Litinin, Alhamis, don haka ka yi azumi wannan Alhamis ɗin, Litinin ta gaba misali sai ta yi daidai da cewa ita ce za ta zama sallah. To ba za ka dubi hadisan da suka yi umarni da yin azumin Litinin ka ce kai da su kake aiki ba. Sai a ce a akwai hadisai da suka hana yin azumi a ranar sallah, yanzu kuma su ne za a gabatar. Don haka waɗannan hadisan muƙayyadai ne. To inda mutum zai zo ya ce, a yanzu kana nufin kenan ka hana mu yin azumi ranar Litinin? Sai a ce a'a, ba haka magana take ba. Ranar Litinin ɗin ce ta faɗo daidai da ranar da aka hana yi, ita ce ranar sallah. Misali, farar riga, sunna ce a sa farar riga. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi sahihi da Ahmad da Abu Dawuda suka ruwaito. Sai ka zo sai ka ɗauko farar riga ranar Juma'a sai ka sawo ta, za a tafi masallacin Juma'a. Shikenan, sai wani bawan Allah sai ya dubi wannan farar riga tana da najasar kashi a jikinta busasshe, sai ce maka, ai kuwa kar kai sallah da wannan rigar, amma gwamma ka ɗauki waccan koriyar. Ka ce, a to ai ni sunna nake so zan yi, Annabi ya ce a yi sallah da farar riga. Sai a ce ƙwarai da gaske, amma kuma wannan tana da najasa. To yanzu ka hana sallah da farar riga kenan? Ce a'a. Kaga wannan ta zo da wani abu ne. To haka ake fahimtar shari'a, jama'a. Amma ba haka ba sai ku yi ta raba kan al'umma da hujjar cewa kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, ku yi ta surutai. Saboda haka jama'a, musamman Ahlus Sunna, a tsaya fa a yi karatun nan a yadda ya kamata, don a rinka fassara nassoshin nan a yadda suke, don ka aje a fassara su ba daidai ba. Wallahi tallahi ranar kiyama an kaɗe. Kar ku manta, nan muka ji Annabi ya ce a yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, cikon hailala guda ɗaya, ya zama 100. To sai wani ya ga cewa a to ai zikiri ne, kuma gashi Allah ya ce uzkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Na haka sai ya ce shi madadin 33 uku, 100 100 zai rinka yi. Don haka nan yayi 100, nan yayi 100, nan yayi 100, madadin 100 sai ta haɗu ta zama 300. Kuna gani gashi nan ya ji yadda al'amura suka zo suka rikice mishi. Saboda haka jama'a, gaskiya saboda Allah, kamar yadda muka ce, ma'alar rasuli illal balagh. Wallahi isar da saƙo ne, mun isar muku. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi azumi a ranar ainihin Asabar, azumin nafila, ko da azumin nafilan yana da sababi, an hana. Hanin ake gabatarwa, kamar yadda yake Annabi ya hana a yi azumi ranar sallah ko da yana da sababi. Shine ranar sallah ce ta daidai da Litinin, kaga azumin na da sababi, to amma kuma ya zo da hani. To umarni da hani in suka haɗu, to hani ake bi, sai a hannu. Saboda wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Gashi Annabi ya ce ku yi, sai kuma ya dawo ya ce daga cikin abin da na ce ku yi, amma kada ku yi kaza. To yanzu sai in ka hannu daga wancan hanin, sannan wannan umarnin ya ɗauku. Saboda haka, kamar yadda za ku zo ku ji Ɗan Fodiyo yana magana, in fa aka ce kada ka yi, idan fa ka yi, to matsalolin da ka jawo kanka da fitina suna da yawa. Shine matsalar farko, ba za a karɓi wannan abun ba. Matsala ta biyu kuma, daga ranar a wurin Allah ka zama ɗan ta'adda. Shine ya ce kada, kai kuma ka dogara da cewa to ai shine ya ce maka, mai gida ne ya ce wane e ka share gidan nan fes, sai ce amma ban da soron nan saboda akwai bako yana kwance. Kai kuma da ka zo sai ka ga a to ka share gidan nan fes, soro ko zaure ba cikin gidan yake ba, kai ni sai na share da shi. Sai zo ya same ka ga bako na kwance kana ta bula mishi kura, zai ji daɗin wannan sharar? Amma waye baka umarni na umumi? Shi. Amma a cikin umarnin kuma ya zo ya ware wani wuri ya ce ban da shi. Saboda haka ya kamata jama'a ku rinka fahimtar shari'a, ku daina saka son zuciya. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Dangane da layya, Ɗan faɗakarwar da zan yi wa jama'a a kanta ita kuma da yake ta iso, saboda rashin lokaci ne, in ba haka ba a yadda muka tsara a makarantar nan, dukkan munasaba in ta zo za mu rinka tara jama'a ne muna yi musu laccoci. To amma a yi haƙuri, in Allah so yanzu ne ake cikin aikin ginin makarantar, abubuwa da dama wasu lokacin ayyukan sai su zo mana ba za a samu damar yi ba. Layya sunna ce da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta. Amma idan na ce sunna a nan, ba ina nufin sunna nafila kanwa farilla ba, ina nufin shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta mana, amma ta samo asali ne daga baban shi Ibrahim Khalilur Rahman sallallahu alaihi wa alihi sallam. A ƙarƙashin wannan, layya ga duk wanda yake da halin yayi ta, jama'a, wajibi ce. Ya kamata ku fahimci wannan. Duk wanda yake da halin yayi layya, to wajibi ne yayi layya, ba mustahabbi ba ce. Wato ba abu ce na ina da halin in yi amma ba lallai ba ne, don haka ni na yi shawarar bana ba zan yi ba. A'a, in dai kana da hali, to wajibi ne ainihin ka yi layya. Sannan layya ana yin ta da dabba ne mafi zaƙi, zaƙin nama, haka malamai suka ambata. Don haka suka ce aka fi son a yi ta da rago. Hadaya kuma a wurin aikin hajji, ita kuma ana son dabba ce mai yawan nama, don haka aka fi so a yi ta da raƙumi sannan saniya. Babu laifi in an yi layya da ainihin akuya ko bunsuru, babu laifi in an yi layya da raƙumi ko sa, amma yin ta da rago ya fi. Kenan in kun fahimci haka, na ware ₦300,000 zan yi layya, madadin in sai saniya ƙatuwa ta 300,000 in yi layya da ita, to ya fi dacewa in je in sai raguna guda shida 'yan 50,000 50,000 in yi ainihin layyar da su. Jama'a, an fahimci wannan? Sannan dabba ɗaya cikin layya kamar rago na isar mutan gida, mai gida da iyalin shi, amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ɗaya a yi layya ba. So da dama matar shi ma'aikaciyar gwamnati ce, shi ma'aikacin gwamnati, sai su ce bari su haɗa kuɗi su yi layya da nufin kowa ya yi layya. A'a, bai halatta ba. Amma za su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya ko su sai ainihin saniya guda ɗaya, su huɗu, su biyar, su shida, su bakwai, amma kar su wuce su bakwai. Ana iya yin layya da namijin dabba, ana iya yi da macen dabba, amma duk wadda take da nakasa a jikinta to ba a iya yi, matukan nakasar ta bayyana, kamar ɗangashi, kamar ƙafa ɗaya, kamar datsatsen bindi, datsatsen kunne, makanta, ko dundumin da ya sa ragon in an sake shi ba zai iya tafiya ba saboda idon nashi baya gani sosai. An fi so a yi layya da rago ko kuma dabba wadda take da sirkin baƙi a jikinta, wato ba fari ƙar ba, ba kuma baƙi sitik ba, ba kuma jazawur ba. Ana son ya zama yana da sirki baƙi da fari, ko fari da ainihin launin ruwan ƙasa jaja-jaja. Ina fata an gane. Dangane da layya har wa yau, lafiyayyar dabba ake so. Ba a son dabbar da take ba ta da maiƙo, ba a son dabbar da take mara lafiya, ba a son dabbar da take da wata nakasa kamar yadda muka bayyana. Har wa yau so ake mutum ya yanka da kanshi, Allahumma sai in ba zai iya ba sai ya samu wani sai ya yanka mishi. Idan wannan dabbar za ka yi kai da iyalanka ne, to yanzu hukuncin layya ya hau kanka kai da iyalanka. Wannan watan da aka shigo na watan Zulhijja, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yankan ƙumba ba. Haka matarka ma za ta haƙura da kitso da yankan ƙumba da duk abin da zai zubar da gashi a jika. Haka duk 'ya'yan gidan, matuƙar wannan layya za ta shafe su gaba ɗaya, har sai an yanka wannan dabba ta layya. Ranar yanka wannan dabba ta layya kuma shine ranar sallah babba. Ba a yankawa sai ainihin an sauko idi. To idan aka ce saukar idi, shine ana nufin idin da kai ya shafe ka. Kamar yanzu a Zaria nan, wasu masallatai suna sallar idi ƙarfe 8, A daidai lokacin da wasu suke yi ƙarfe 9, a daidai lokacin da wasu suke yi 9:30. Idan har idin da kai ka je ya zama limamin ya sauka daga idin, ya kuma yanka hadayar shi ko layyar shi, in ba shi da hali sai ya miƙe sanar da jama'a cewa Allah bai hore mishi ba, don haka jama'a sai su je su yanka. To babu laifi kan ka dawo gida sai ka zo ka yanka. Hadisi ya zo cikin Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama in ya dawo ana fara soya mishi hantar yana ci. Sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Wasu sun yi ta tambaya akan yaya matsayin wannan hadisi, yana da raunin isnadi. Saboda haka abin da ya sauƙaƙa na daga jikin layyar sai ka ci, ba lallai sai hanta ko ƙoda ko kuma wani abu muƙayyad ba. Ba a siyar da layya, amma ana ainihin wato iya ba da sadaka, ana iya bayar da kyauta. Sannan ba a aje naman layya a ce za a yi mishi ajiyar da sai lokacin ainihin takutaha. Ma'ana kamar yadda al'ada ce a ƙasar Hausa, sai a aje wani ɓangare, musamman bindin ragon layya, bindin ragon layya sai a aje shi sai lokacin watan ainihin Almuharram, wato watan cika ciki, sai a zo sai a abinci da shi, sai a ce yana da wata falala. Ba a yin wannan. Waɗannan kaɗan kenan cikin hukunce-hukuncen da suka shafi ainihin layya. Amma ba haka ba, za ka iya soya naman layyarka, ka mishi suya mai kyau, ka aje shi a cikin man shi cikin kakidi, kana ɗibowa lokaci-lokaci, kana ƙara ɗumamawa kana ci, sai ka ci shi har bayan wata ɗaya ko fiye da haka. Wannan ya halatta. Amma in a ce a aje shi har sai ya kai watan shara ko watan takuta ko watan Almuharram, wannan ba daidai ba ne. Dangane da idi, sallar idi raka'a biyu ce jama'a. Waɗannan raka'o'i biyu suna da kabbarbari guda bakwai, wannan kuma kabbarbari guda biyar. Kabbara bakwai banda kabbara harama, kabbara biyar banda kabbarar tasowa. Ana karanta Fatiha da duk wata sura da ta sauƙaƙa, sai dai ya zo cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan karanta abubuwan da yakan karanta a sallar Juma'a, kamar hal ataka hadithul ghashiya da kuma ainihin sabbih isma rabbikal a'la ko suratu Qaf ko makamantan haka. A bayyane ake yin karatun sallar idi. Kabbar harama kadai ita ake ɗagawa hannu, sauran kabbarbari guda bakwai ba a ɗaga musu hannu, a kiyaye wannan. Haka sauran kabbarbari guda biyar waɗanda ake a raka'a ta biyu ba a ɗaga musu hannu. Wannan shine abin da ya tabbata. Don haka in kai Allahu akbar ka ɗaga hannu, to ba za ka sake ɗaga hannun ba har sai in ka zo za ka tafi kuma wurin ruku'u ko sujuda ko makamantan haka. Haka in ka taso. Dangane da abin da ya shafi mutumin da bai samu sallar bafa, shi kuma ya zo a cikin shiryar magabata cewa kabbarbari wato raka'o'i huɗu zai yi madadin waccan da ta kubuce mishi. Haka wannan fatawa ta zo daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yadda, kamar yadda al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da ita da isnadi sahihi. Sai kuma abin da ya shafi kabbarbari, ana yin kabbarbari ne tun daga lokacin da gari ya waye ranar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka kara da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, wannan babu laifi. Dukkan kaifiyar kabbarbarin ba a samo su daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, sahabbai ne aka samu su ne. Don haka fassara ce daga sahabbai. Wasu suna yin zallar kabbarbari, wasu suna haɗawa da hamdala. Hakanan al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba ya ruwaito da isnadi sahihi. Dangane da kwanakin kabbarbari, to ba kamar yadda malamanmu na fiqhu, Allah ya gafarta musu, suka yi kaidi cewa ana son kabbarbari a bayan salloli guda biyar, kabbarbarin kuma su zama kafa uku uku. Wannan kaidin shi kanshi kuskure ne, ba shi da asali. Kabbarbarin ana yin su ne a cikin waɗannan kwanaki gaba ɗaya, tun daga, ku kiyaye, ranar sallah, bayan sallah da kwana ɗaya, bayan sallah da kwana biyu, har zuwa bayan sallah da kwana uku.
Ba wai in an idar da sallah azahar da la'asar ba kaɗai, a'a, in an idar da sallah azahar da la'asar ɗin za a yi. Sannan za ka iya kana cikin motarka, kana shagonka, kana ainihin gona, kana duk wani wuri wanda ba an hana zikiri ba, kamar ban ɗaki ko kuma wani wuri mara dacewa, za ka ci gaba da waɗannan kabbarbari. Sannan babu ƙaidi dangane da kabbarbarin cewa guda uku ko guda 15, za ka yi ta yi ne kawai ko a ina. Sayyidina Umar har cikin kasuwa ne. Sahabbai sukan yi su hatta suna cikin ainihin tantuna da sauransu, suna cikin shaguna da sauran makamantan haka. Wannan yana nan a cikin littafin Sahihul Bukhari. Da ƙarshe ina fatan a karanta littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhin littafin Ad-Durarul Bahiyya, wallafar babban malami Al-Imam Sheikh Siddiq Hassan Khan, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Waɗannan na daga cikin kaɗan na hukunce-hukuncen da suka shafi hukunce-hukuncen layya da hukunce-hukuncen idi da kuma ranakun da suka shafi ainihin waɗannan hukunce-hukunce. Kasantuwar har wa yau akwai wata al'ada tamu wadda ake yin ta a ƙasan nan, muke so mu tattauna dangane da ita. Ina hukuncin abincin sallah? Abincin sallah sunna ne ga wanda yake da hali, ma'ana shari'a ce in sabuntawa, ina fata an gane. Saɓanin yadda wasu ke cewa yin abinci lokacin cika ciki ya ma fi falala fiye da yin abinci a ƙaramar sallah ko a babbar sallah. Subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato sunnanta, ina fata an gane. Kasantuwar ya sunnanta, to baka da damar da zaka fifita wani wanda kuma al'adu da gargajiya da bid'a suka sunnanta. Shine cika ciki, takutaha da abubuwan da ake a cikin wannan wata, in ka cire azumin Tasu'a da Ashura, duk bidi'o'i ne. To amma abincin sallah sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta, da sauran yalwatawa. Hakanan sake sabon tufafi ga wanda yake da hali da muke kira rigar sallah sunna ce. Amma muka ce ga wanda yake da hali. Ga wanda ba shi da hali fa, kar ya kuntata wa kanshi wajen cin bashi da shiga rigingimu. Hakanan dangane da abin da yake da alaƙa da matsalolin da ake raba abinci, sunna ne ka ɗauki abinci ka kai wa wani, amma da sharaɗin shi bai yi abincin ba. Amma ya yi tuwo na shinkafa miyar taushe, kai ma ka yi tuwon shinkafa miyar taushe. To ta Malam Abubakar Gumi cinikin tuwo kenan. To me ake yi kenan wannan? Cinikin tuwo ne ai. Kai ka kai mishi tuwon shinkafa miyar taushe, shi ya kawo maka tuwon shinkafa miyar taushe. Cinikin tuwo kenan. Wannan kuma ainihin ba daidai ba ne, ina fata an gane. Da sharɗanta cewa dole ne sai ka dafa abinci ka kai gidan surukanka, ko dole sai ka dafa abinci ka kai gidan iyayenka, sai in ba su da hali, to wannan shine yake dole. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Haka kuma har wa yau dai an rubuto tambayoyi waɗanda duk na takaita waɗannan tambayoyi ban tattauna su ba, dangane da cewa ainihin Uthaymin ya ba da fatawa dangane da halaccin yin wannan. A nan ba za a ɗauki fatawa Uthaymin ba, kuskure ce. Ina fata an gane. Iyakar magana kenan, magana ce mai sauƙi. Ba Uthaymin ba, akwai da yawa sun yi fatoyin haka, amma fatawar kuskure ce, ba daidai ba ce. Ina fata an gane. Na'am. Sallar idi huɗu ba ɗaya ake yi. Shi yasa wannan nasiha ce muwajjaha zuwa ga limamai na idi. Sallar idi huɗu ba ɗaya ake yi, huɗu ba ɗaya ake yi, ba biyu ba. Sannan sallar idi ba a fara ta da kabbar bari. Hadisan da ake hujja da shi akan haka, na ɗaya bai inganta ba, na biyu kuma ma ma'anar shi ba haka ba ce. Domin hadisi ne suka samu daga cikin littafin Dara Qutni wanda yake cewa Annabi yana saka kabbar bari a cikin huɗubar idi. Sai suka ɗauko hadisin sai suke fara huɗubar idi da kabbar bari. Huɗubar idi da ta Juma'a da ta Arafa da ta sallar roƙon ruwa Da huɗubar ɗaurin aure da duk wata abu da za a kira ta huɗuba, an yi zaman kasuwanci ko makamantan haka, ana fara ta da godiya ga Allah ne da kuma yaba wa Allah Maɗaukakin Sarki, da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, ko innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wannan kowace irin huɗuba da ita ake fara. Naka limaman idi su ji tsoron Allah, da limaman sallar roƙon ruwa da limaman sallar kusufi da suke farawa, wannan a fara ta da kabbara, wannan kuma a ainihin wato ƙarke ta ko kuma a fara ta da istighfari. Ba daidai ba ne. Huɗubar sallar idi sai ka ji sun fara ta da Allahu akbar, Allahu akbar, ba daidai ba ne. Huɗubar sallar roƙon ruwa su fara ta da istighfari, ba daidai ba ne. Kowace huɗuba da inna alhamdulillah ake neman a fara da ita. Sannan kuma huɗubar ƙwaya ɗaya ce. Ku karanta littafin Almajmu' Sharhul Muhazzab wallafar al-Imam Nawawi da littafin Sayyid Sabiq mujalladi na farko mai suna Fiqhus Sunna. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wata tambayar ku cewa take, shin idan sallar idin ta kubuce a filin ainihin wato idin, mutum zai yi sallar ko yana iya dawowa gida ya yi sallar? Abin da ya dace shine ya yi wannan sallah a filin idi din, amma ba shi da alfarmar da za su haɗu kuma su yi jam'i. Ina fata an gane. In kuma ya dawo gida ya yi, babu ainihin laifi, amma dai tun da ya riga ya isa filin idi din, to babu laifi. Sannan mata ana barin su su je sallar idi, wannan yana daga cikin sunnoni, a bar su su je, sai dai baya nufin za su caɓa ado ko kuma su tafi masallacin idin suna ainihin hayaniya. Wajibi ne su tafi cikin natsuwa, kuma in sun je su koma gefe guda. Sannan hudubobin idi ana neman su ainihin tattaro matsaloli na idin da kuma wa'azozi game da tsoron Allah da sauran shari'o'i na addini. Wajibi ne ga kowane limami ya tabbatar da cewa duk wanda ya je sallar idi to ya ji wa'azin shi, ya ji huɗubar shi. A ƙarƙashin haka muna kira zuwa ga masu masallatan idi akan su tattali sababbi ko kuma ingantaccen na'urori kamar loudspeakers, kamar amplifiers, kamar janareta mai lafiya, wanda yake duk inda bawan Allah yake saurare zai iya jin me ake faɗi. Idan kuwa har haka bata faru ba, to wajibi ne akan liman in ya gama huɗuba ya je ya rinka bin mutane sahu-sahu kuma yana sake maimaita musu irin wannan huɗubar. Haka ya zo a cikin sunna. Annabi da ya huɗuba ya lura cewa mata ba su ji ba, sai ya zo layinsu ya musu nasu huɗubar, ya musu nasu wa'azin. A ƙarƙashin haka Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu a wannan zamani da waɗannan na'urori na ɗaukaka murya da sauti. Kamata ya a ce filin idi a kewaye shi da lasifikoki guda 10 ne, guda 30 ne, guda 50 ne, da gwargwadon iko. Ba don komai ba saboda so ake kowa yana zaune a inda yake ya ji abin da liman yake cewa. To wannan shi ne bayanin da za mu yi, kuma ya rage limaman su ji tsoron Allah, su ma jama'a su ji tsoron Allah. Amma galibin kukan da limaman suke shi ne galibi masallatansu ba su da hali. To ya kamata a samu masu hali su rinka siyan lasifikoki suna aikawa da ire-iren waɗannan masallatai. Sai dai kuma ya kamata su da aka ba su to su killace su su zama daga shekara sai shekara. Kar ya zama an sai muku lasifika da janareta da na'urori saboda filin idi, bayan idi kuma wai sai ku ga to yanzu za ku aje su kenan har sai wata shekara. In kuka aje su har sai wata shekara, sai su shekara 100 kenan ana amfani da su. An gama da wannan matsalar. Wa'azin anguwa da wa'azin mako kuma sai a sai mishi nashi kayan aikin. Haka ake a fagen da'awa. Rigar sallah ba aje ta kake ka ce rigar sallah ba? In ka sanya ta sati 2 kafin sallah ta zama me? Ta zama rigar sallah ba. To yanzu sai ka ce haka siddan kai ta ajiye ta, saboda so kake ka cinye ranar Sallah ka haɗu ka fito da kyau. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan jama'a, su jama'a sai su kula dangane da haka. Sai sauraron huɗuba. Limamai suna kuka akan cewa ba a zaman sauraron hudubobinsu. Gaskiya ne, mutane sukan watse, amma kuskure ne mutane su watse. Sunna ce mutane su zauna su saurari huɗuba, tare da cewa Annabi yana cewa wanda yake da sararin ya saurara ya saurara, wanda bai da sarari zai iya juyawa. Don haka sauraron huɗubar Idi ba wajibi ba ne kamar sauraron huɗubar Juma'a. Ana iya farawa sai ka tashi kai tafiyarka, amma kuma ka sani da cewa sauraron ya fi alheri. Ta wannan ta ɓangaren kenan. Ta ɗaya ɓangaren kuwa, su kuwa limamai muna ce musu su rinƙa yin huɗubobi ingantattu, hudubobin da suke da hadisai kyawawa da masu inganci, su daina ɗibo hadisan ƙarya suna kawowa cikin hudubobinsu. Ta wani ɓangaren muna cewa hudubobinsu su rinƙa zama huɗubobi masu rai waɗanda za su yi daidai da zamani. A ji ana taɓo matsalolin da suka shafi rayuwar mutane. Waɗannan irin hudubobin su ne kaɗai za su ainihin wato dace, kuma su ne kaɗai waɗanda ainihin wato za su sanya jama'a su rinƙa saurare. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Yawwa. Wai dangane da kabarbari fa, idan mutum bai samu sallar Idi ba, raka'a biyu ɗin nan mai kabarbari bakwai nan biyar, to an ce zai yi guda huɗu. To yanzu ya zai yi kabbarbarin? Kabbarbarin zai yi su ne da wannan uslubin. Shine a raka'a farko sai kabbara bakwai, a raka'a ta biyu sai sake kabbara bakwai, a raka'a ta uku da ta huɗu sai ya yi kabbarbari guda biyar biyar. Shine wannan uslubin kawai zai bi. Wannan shine abin da nake ganin ya dace insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Karamakallah, dangane da kabarbari bayan sallah, shin ana yin sa a bayyane ne ko a asirce?
Na'am. A bayyana ake yin waɗannan kabarbarin, amma ba a bayan sallah muka ce ba, muka ce koyaushe ake yin su. Kabarbarin a bayyana ake yin su, ba kuma sai bayan sallah azahar ko la'asar ba. A'a, duk lokaci kana kwance a gidanka, kana zaune a shagonka, a bayyana ne ake yi. Ɓoye su ma yana daga cikin abin da malamai suka ƙididdige cewa bid'a ne, domin yana daga cikin sha'airul Islam, ɗabi'u da ayyukan musulunci. A ranar sallah da ayyamu tashrik bayan sallah da kwana ɗaya da kwana biyu da kwana uku, a rinka jin ainihin wato dirin na kabbarbari, rinka jin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. To ana so a rinka jin haka yana yawo a cikin anguwanni da sauran. Sai dai ba a haɗa mutane ana ainihin wato yin kabbarbarin za a tafi masallaci ko in an dawo. Abin da ake so kowa ya tashi kabbarar. Don haka kana kan babur ɗinka ne za ka tafi masallacin Idi, sai ka ne kana kabbarbarin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. To kar ka ce sai muryarka ta yi haka, dan nima a sifika nake yi. Yawa, ka kiyaye wannan da kyau. Na biyu, hatta muryar karkace ina da babban murya ne, in ka ce sai ya yi daidai da haka, ƙarshen ta kafin ka isa masallacin ka siƙe. So ake yi ka yi da gwargwadon yadda muryarka za ta iya yi. Na biyun, aka isa masallaci ba a tahiyatul masjidi, zama ake a ci gaba da waɗannan kabarbari, ba a yin hirarraki da sauransu. Na uku, wajibi ne kenan kowa sai kashe wayar shi, domin ba za ka zo ka zauna a masallaci kana wannan kabarbari Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai a bugo maka waya, kai eh ku yi sauri ku kai wa Alhaji wani ragon nan. Yawa eh, a ce a ai baba ragon ya gudu.
Na fata kamar itikafi ne da za ga mutane suna itikafi kuma suna ainihin wato karɓan waya, kuskure ne. Jama'a, a yi haƙuri don Allah, za mu tsaya a nan tsaf insha Allahu ta'ala. Na haka wannan kaset zai fita daga layin da muka tsara shi cikin layin kasusuwan karatun Wasiƙatul Ikhwan. Insha Allahu ta'ala za mu yi mishi laƙabi a cikin archives ɗinmu da cewa Azumin Asabar. Saboda haka sunan wannan kaset ɗin kenan, Azumin Asabar, insha Allahu ta'ala. Idan aka zo karatu na gaba na littafin Ɗan Fodiyo, to sai a tashi shine kaset na takwas ɗin kenan. Don haka wannan ya tashi kaset na shida, afuwan na to dama na bakwai za a tashi ko? To saboda haka in Allah maɗaukakin sarki ya so, wannan ba shine kaset na bakwai ko na shida ɗin ko na takwas ɗin da aka yi kuskuren ba. Sunan dai kaset ɗin Azumin Asabar, insha Allahu. Daga ƙarshe ina fatan ga duk wanda yake son ganin gamsassun bayanai ya samu littafin ainihin Zaharun Rauf fi Hukumi Saumi Yawmi Sabt, wallafar Sheikh Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari, da littafin Albadrul Munir, wallafar ainihin Al'imamu Ibn al-Mulaqqin, dangane da takhrijin waɗannan hadisai, da kuma littafin Irwa'ul Ghalil fi takhriji ahadisi Manaris Sabil, da kuma littafin At-Talkhisul Habir, shine ainihin Kitabu Tamyiz na al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, da littafin Nasbur Raya, wallafar Al-Hafiz Al-Allamatu Zaila'i. Waɗannan kaɗan daga cikin littattafai ne waɗanda za ka samu dangane da ganin bayanan da kuma hukunce-hukuncen da matsayin hadisan. Haka za ka iya haɗa da littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna, ƙarshen shi, domin ka samu gamsassun bayanai dangane da yadda za ka iya haɗa waɗannan hukunce-hukunce da hadisan da suke magana akan a azumci ranar Juma'a a haɗa da Alhamis ko a haɗa da Asabar, da kuma ga hani ya zo ga kuma umarni. Duk za ka samu littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna, sai ka ainihin karanta insha Allah ta'ala. Wannan gaskiyar lamari mun ɗan yi shi ne cikin gaggawa jama'a, shi yasa ba ku ga mun tattaro wani littafi ko wasu bayanai mu zo mu ce za mu karanta ba. A matsayin kamar fatawa ce arida kawai muka yi. In Allah maɗaukakin sarki ya nufa, wata rana za mu samu, in Allah ya so, a tsaya a tattauna wannan matsalar da ita da 'yar uwarta. 'Yar uwarta ita ce Arafa takan yi daidai da lissafin ku, kunan ku ce za ku hau idi, can kuma za a hau Arafa. Haka yakan faru. Idan haka ya faru, idan ba ku sani ba, babu laifi sai ku yi sallah ku ta idi daidai da lissafinku. Amma matuƙar kuna da masaniyar yau ne za a hau Arafa, to haramun ne ku yi sallar idi a wannan ranar, matuƙar kuna da masaniya haka. Amma in ba ku sani ba, suna can suna yin Arafa a Makka, kuna nan za ku yi idi, ashe abin ya haɗu, sai da alhazai suka dawo sai suka ce mun hau Arafa ranar kaza, sai ku ce a to ai mu ma ranar muka yi idi, to ina hukuncin idin ku? Ta yi. Amma in kuna sane, to ba a yin idi a ranar Arafa, ko da lissafin ku ya hukunta cewa haka ɗin shine daidai, to sai ku matsa da hawa sallan, sai ku tura ta sai ta zama gaba, ku bari a yi Arafar a ranar da aka sanar da cewa za a yi Arafa. Saboda hadithi sahihi wanda al'imamu Tirmidhi da Abu Dauda suka ruwaito, Annabi ya ce al'arafa ko Arafa yawma ya arifuna. Arafa ita ce ranar da ake hawa Arafa, ba ita ce ranar da kai a wurinka ita ce Arafa ba. Wacce rana ake hawa Arafa, to ita ce Arafa. To kuma kenan ranar da za ta biyo bayanta ita ce ranar sallah. A ƙarƙashin haka, duk wanda ya hau idi ranar da aka hau Arafa yana sane, idin shi ba te ba. Idan ta yi daidai da babbar sallah kuma ya yanka ragon layya, to wannan rago na shi naman sallah ne kawai, amma ba na layya ba. Layya ba te ba, har abada ba te ba.
Saboda haka duk lokacin da aka yi sanarwar cewa za a hau Arafa ranar kaza, sai ya daidai a ƙasar ku ita wannan ranar ita ce ranar da za a yi idi, to sai ku haƙura, sai ku tura ainihin wato a idinku sai ta ainihin koma rana ta gaba. Jama'ar musulmi, akwai ɗan uwanmu kuma ɗaya daga cikin malamai, limamin masallacinmu fiye da shekara 30 da ya gabata a Muciya, Malam Aliyu Uthman Saleh. Allah Maɗaukakin Sarki mai rasuwa jiya kusan magariba. A yau ɗin nan za a yi mishi jana'iza. A yanzu in mun fita nan can za mu tafi insha Allah. Za a yi mishi wannan jana'iza a nan Muciya ne, a kusa da masallacin nan namu na Muciya za a yi mishi sallah. Sannan insha Allahu ta'ala za mu rufe shi ne a wannan makabarta ta Ahlus Sunna da ke Dambo. Saboda haka yan uwa musulmi, idan mun fita a yanzu kai tsaye, waɗanda za su wuce Muciya sai a wuce Muciya domin yi mishi sallah. Waɗanda kuma za su ainihin wato samu zuwa, ai ba za su samu zuwa yi mishi sallah ba, to sai su wuce ainihin wannan makabarta, ga ta nan a gefen titin hanyar Jos daga hannun dama. A nan za a rufe shi insha Allahu ta'ala. Ku yi mishi addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, wa muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi, Allah ya ɗaukaka darajojin shi a cikin bayan Allah maɗaukaka. Abin da ya bari a baya na 'ya'ya da zurriya, Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi a bisa ƙaunar shi da sunna da kuma ƙaunar shi ga Ahlus sunna. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka gafarta mishi, mu ma Allah ka gafarta mana. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sanar, daga yau babu karatu a wannan wuri insha Allahu ta'ala, sai dai da magariba. Yau za mu zo za a yi tafsiri da magariba. Don aka yi wannan insha Allahu, gobe Asabar jajibar ce, babu sallah, ai babu karatu. Gobe Asabar jajibari, jibi sallah babu karatu, gata Litinin tashe ce, an yi hutu. To ranar Talata insha Allahu ta'ala da magariba to za mu dawo karatu insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka, Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya biya buƙata. Ga ɗaliban Darul Hadith, duk waɗanda suke da sarari, ranar sallah za mu yanka wa 'yan ƙananan ɗalibai raguna. To za ka iya tahowa insha Allahu ta'ala, ko hanji a samu a baka tun da kai babba ne, amma dai ƙananan za a yanka raguna insha Allah. Sallar Juma'ar, ko kuma ka san ɗabi'a su kenan, sai ka bari in suka gama surfa ƙaryarsu, ka zo ana ta da ya kama ka bi sallah kawai, shikenan ka fice kai tafiyarka.